Ga gaskiya ta bayyana. Mun gode muku. Duk wani mutum da yake faɗa alkhairi, wallahi zai ga alkhairi. Duk wanda yake neman mutane da sharri ko to ya jira. Mun gode wa Allah, mun gode wa masu faɗa alkhairi akan Najeriya da shugabannin Najeriya. Bai korafi da masu sukansa ba. Bai korafi da masu yi mummuna adawa ba. Bai korafi akan masu yi masa kazafi ba. Sai ya gode wa mutanen Najeriya masu yi masa uzuri, ko da mutum biyu ne ko da mutum 100 ne. Wannan bawan Allah, Allah yana tare da shi. Allah ya saka ma Tinubu. Ka ji girmamawa. Wani shugaban fa zaune zai ce 'yan Najeriya ku je bala'i ma ya sa ku kwa tafi gona ko dan tsiya ma ko ba ku ci uban 'yan Najeriya. Ko dan bala'i kwa
Na baba babu kyau tuna baya gyarta ya ci sarauta ai.
Ai ko tarihi da ya baje da ba mu ga Qur'ani ba. Ai maimaita zance ba laifi ba ne, Kabiru.
Garba Kore ya ci gaba da nanata matsayarsa cewa babu wata dirka da za ta iya tokare nasarar shugaban ƙasa Tinubu a zaɓen da ke tafi a karo na biyu. Idan kuma akwai wanda zai iya tare igiyar ruwa da guguwa, ya gwada ya gani.
To abokin aiki, yau mai girma shugaban ƙasa Tinubu, ka san yau ranar Hausawa ta duniya ko?
Yau ake tsaka da ranar nan.
To wannan ranar Hausawa mu kenan ko? To ya fito ya gaya duniya cewa Bahaushe mutum ne mai dattaku, mai mutunci, mai daɗin mu'amala, mai gaskiya da amana.
Ya kuma kira shi mai son haɗin kan ci gaban ƙasa.
Mai son ci gaban ƙasa ba ka fito. To kaga wannan al'amari ne da ya kamata mu mu gode mu Hausawa. Allah ya saka Tinubu da alkhairi. Wannan yabo da iwa Hausawan duniya, wallahi mu ma muna masa godiya ta musamman akan yadda ya duba mutuncin mu da kima mu, ya karrama yaran mu, ya fito ya faɗi gaskiya akan mu, ya ce tabbatar mu masu mutunci ne a duniya. To mun gode
Wai menene sirrin shugaban ƙasa da ya ji ƙasa ya magana baya son a ce ga wani abu na munna ko na jaje bai magana ba?
Girma da arziki, shi mutum ne da ya san girma da arziki, san mutuncin mutane, yake girmama mutane, ya san darajar mutane. Ai mutum ne da yake da karamci ake karamta shi kuma. To duk mai karamci kuma za a karrama shi. Mun gode masa, ya yi abin da ya kamata akan Hausa, mun gode masa.
A nan kuma Akpabio ya ce ba don shugaba Tinubu ya samu Najeriya ba, yadda ya iske tattalin arzikin ƙasar ya cakuɗe, da Najeriya ta tsaya cak.
In ji Fabio ko?
Haka ya ce.
Shugaban Senate, to mun gode masa, mun gode masa. To ai su dinga fitowa suna faɗa irin wannan da daɗi, tunda su suka san shi sosai fiye da kowa ko?
Na'am.
Su suka san waye shi. To al'amari ne da su suka san yadda ƙasar take, mu da ba mu da kuɗi, ai kaga ba za mu gane ma meye ba, amma magana tattalin arziki ga nan duniya tana ta yaban Najeriya a kai, tana ta yaban Najeriya, cewa tattalin arzikin Najeriya ya shahara.
Wato irin wannan tsarin koyar da karatu sai da tuni idan ana wannan ƙarin hasken masu jayayya za su gamsu.
Za su gamsu, ga yanan sun fara gamsuwa, suna ta bege kala-kala, mutane a Najeriya sun karɓa, ai muna godiya. Ai da sandira ma ake gane gaskiya sai a yi ta ko? Mun gode masa. Mutane sun gamsu da wannan tsari da ake da yawan su yanzu. Allah ya saka da alkhairi.
To amma kai menene ƙarin haske na batun tattalin arzikin domin 'yan Najeriya su gane inda kuka yi nufa?
Ai ba ni za a tambaya ba wannan. Tambayar tattalin arzikin ƙasa ai ni ba a kanta ba ne, kuma ni ba manaja ba ne. Kaga ban san komai a kai ba. Amma dai ga nan
Ba ka da ilimin scale of preference kenan, tsarin fifita buƙata.
Gashi nan mutane suna ta yabo a duniya, ana ta karramawa. To Allah ya saka da alkhairi. To mu je, Kabiru.
Sanata Shehu Sani ya caccaki Atiku, ya ce 'yan Najeriya kada su amince da zancensa. Sake zaɓar shugaba Tinubu a karo na biyu shine tsari mafi inganci.
Ai ba Sanata Shehu Sani na Kaduna ne kaɗai ya faɗi wannan ba. Kan manyan Najeriya da yawa sun gaya wa Atiku wannan. Kuma sun fito sun gaya wa mutane gaskiya. Dama ita ai ƙarya shi yasa ba a son yinta ai. Kana yin ta al'umma za su gane ka, su zo su ce baka kyauta ba ko? Gashi nan yaran zama da suke ƙaunarsa masoya ga suna a social media suna ta Allah wadai da irin wannan kalmomi. Ba su ji daɗin irin wannan kalmomi ba. To ya za ka yi da mutum? Ka ai Bahaushe wata kalma ai ko ka haifi mutum baka haifi halinsa ba ko? Kowa da halinsa ake samu.
Malam Bahaushe ya ce ba ni in baka shine tanka da mai zaka ƙara tanke wannan zancen dan 'yan Najeriya su samu gamsuwa.
Shi wannan zance ne.
Na cewa sake zaɓar Tinubu shine mafi ala.
Ai na to ai daman wannan ita ce wayewa, wannan ita ce nasara, dalilai da yawa ga su nan. Kaga da shi yanzu To akwai misali na farko, na farko dai kaga shi ya ƙara ɗaukar sojoji ko?
Ba mu guda 10.
Ya ƙara ɗaukar 'yan sanda, sannan ya ƙara musu albashi. Sannan bayan haka kullum ta Allah yana ƙara jaddada kalma akan lalle lalle jami'an tsaro ku tashi a tsaye ku tabbatar da tsaro. Ana jin kalamansa, ana jin aikinsa, kuma jami'an tsaro
Ba dan ba dan bayo da na tsoma maka baki ne ma tatashiyar tashin karatu.
Ai ka samu lada an kai haka ba, ka samu lada. Ai jarida ce.
Akwai batun dagewa na sai an ba ciyamomi haƙƙinsu domin talakan ƙasa a ji daɗi.
Yace sai an bai talaka haƙƙinsa har kotu ya je, wannan girma da arziki ne. Ka gani?
Akwai batun rancen kuɗaɗe da ake ba ɗalibai na jami'o'i da kwalejoji domin su yi karatu.
Gashi nan an ware kuɗaɗe, ga su nan ana yi.
Akwai batun tallafin masu ƙananan sana'o'i.
Gaske gaske abokin aiki, gaskiya ne.
Yau wace rana ba din ba din ba.
Ai gaskiya ka gane, daman daɗin gaskiya in an bata ma sai a dawo kanta ko? Daman kai ai mutumin kirki ne, ba wazazze ba ne kai.
Daman ka ce za ka yi min riƙiya, lokaci kake jira.
Yo ayo, sai ne ma riƙiya, ai ba aljan a kanka sai dai shaidan. Ka san su shaidanu daban, aljanu daban.
To fa.
To muna godiya ta musamman. Kabiru, kuma bayan haka kaga ai mutum ne da ita nadi ko?
Na'am.
Yace duk 'yan Najeriya tsofaffin ma'aikata da aka bai da su baya aka rena musu tattalin arzikin su suka shiga wani hali, yanzu a biya su kuɗaɗen su. Ya ce a biya bashika ko na fansho da garatutu.
Wanda suka yi kimanin shekaru 20 suna kilo takalma sun suɗe, jiki ya je mai jinin jiki ya ƙone babu ruwa.
Shekaru 20. Wani ma Wani ma sai dai a bai magada. Ya ce a wallahi sai an kwakwalo su an sallame su ko gashi nan. Sannan ka gani ɓangaren malaman makaranta jami'o'i da suka yi yunkuri, ya ce mai damuwa suka faɗa, aka zo aka warware, gashi nan komai ya tafi daidai. Wannan duk nasara ce, Kabiru. Da aka yi yunkuri.
To nan kuma ƙungiyar addini ta Fitnatul Islam sun yi alkawarin sake zaɓar Tinubu a karo na biyu.
To. Wannan ƙungiya Allah ya saka musu da alkhairi. Sun ga gaskiya. Allah ya saka musu da alkhairi. Kabiru.
Alhaji na baba, abin da ke bada mamaki, wa menene sirrin yadda malamai ta ko'ina suke ta kilo sai an sake zaɓar shugaba Tinubu?
To su malamai ba su suke buɗa suke gani ba? Ai su suna aunawa su ga gaskiyarka da rashin gaskiyarka, kuma suna ɗaukar wannan yafi wani. Ka san su suna gane cewa in an ba a hankali wane ya fi wane matsala. To a aje wane a ɗau wane. Ai ko ma wanda bai karatu ba zaka ji yana wai da bakin kiran gwara baki baki ko haka zaka ji suna cewa. To kowa sun ɗauko lissafinsa na baya. Wannan sun ji yana magana in ya ci mulki zai fito da shugaban 'yan ta'adda na ɓangaren kudu.
Wannan in dai lakani ne kun mora, a biya malam kuɗi kasuwa ta ci.
Kana ji? Kana ji ai Kabiru, wannan yana magana in an zaɓe zai fito da shugaban 'yan ta'adda na ƙasa ɓangaren kudu ko? Wannan yana in aka zaɓe shi a baya zai sai da matatun mai. Kuna suna da rekod ɗin kowa, gashi nan suna kallo da bakin kiran gwara baki baki da dai su gwara Tinubu. To tunda sun gane gaskiya sun haɗa kansu gaba ɗaya malaman Najeriya, Allah ya saka musu da alkhairi.
Ka ce masu cewa furar danko a shekarar damu babu faro-faro shar suke masa na baba.
Allah ya saka musu. To daman shi kasafi yana zuwa ko ina ne, in kai mutum kasafi ai ka jira, ai ka daina ganin ka more. Duk wanda kai ma kasafi ka daina ganin ka more, sai ka jira sakamako. Tinubu dai gashi nan Allah zai yi shi da ikon Allah. Yadda Allah ya bai Tinubu a baya, muna roƙon Allah ya sake maimaita Tinubu mulkin sa. Ya zo ya shekara 8 ɗinsa.
Ka ce za su yi dutse ka wasu gane kuskuren ranar tsaga 'yan adawan nan kenan.
Za su gane, ta bari za su gane, da sannu za su gane. A tunda suna ma dawowa kan gaskiya, to gaskiyar ce za ta bayyana da ikon Allah.
A nan kuma sheshin malami Malam Ibrahim Jalo Jalingo ya waƙe sanata Yari a matsayin DG da harshen Larabci tare da faɗin ingancin sa har ya roƙa masa aljanna a gobe idan ya mutu.
Ai ga To Ibrahim Jalo.
Sai dai a yanzu malamin nan yana shan suka wajen 'yan Najeriya har ana rara ya takwara.
Allah sarki. Allah sarki. Allah sarki Jalo, Malam Jalo, Allah sarki. Mu kuma muna ruga mar addu'a yadda ya roƙawa mai girma Abdulaziz ya da aljanna, shi ma Allah ya bashi aljannar. Muna roƙa masa shi ma. Allah ya ba su gaba ɗaya. Ai dama in kana so Allah ya maka abu to ka roƙa wani abun sosai ya baka. Duk mai neman mutane da shar to shi zai fara gani. Haka duk mai neman mutane da alkhairi, kamar yadda Jalo ya roƙa wa Abdulaziz ya da aljanna, da ikon Allah shi ma za a bai tasa aljannar. Ai Allah ya ce kai Ai tsari ne na gaskiya.
Amma kai ka kalli tsarin.
Ai mai kaga gwanin kasida ne fa, ko baka gane ba ne? Ai ya san baitoci, ya san baiti, kuma irin wannan baiti da i ba an wa annaban shiriniya ba? Ai kaga an ka duba shiriniya zaka ga wani masoyin annabi ne ya zauna yi baiti a kansa, ko annabi ya ji daɗin wannan al'amari. Amma a tarihi ya tsoro ya ciro wani abu a jikinsa ya bashi, aka ce ya tabarin ciki ya je gurin Abubakar ya ce kawo in baka rabin arziki na, ya ce wallahi bala wallahi ba zan baka ba. To ka gani, to muna godiya ta musamman Jalo, muna godiya.
Ya ce Mubarak Abdulaziz Yari fada ulahu ya zumratal abarar.
Gaske kai ma ka yi.
Albarka da yabo ga Abdulaziz, ku bayan Allah na gari ku yi masa addu'a.
Allahu akbar, mala'iku ma suna faɗa da ikon Allah.
Ya ce ku roƙi Allah ya bashi shiriya da dacewa da nasara a duk abin da yake ƙoƙarin cimmawa a cikin al'umma da garuruwa.
Mala'iku ma suna Allah ya saka Jalo da alkhairi. Jalo ya yi tallan mumuni.
Ya ce wa du'ulahu ziyadata saba, ku roƙi Allah ya ƙara masa tabbatuwa, ƙarfi da ikon ci gaba da ayyukansa.
Allah ya saka Jalo da alkhairi. Jalo ya da
Ya ce ya rabbana fasadit kahatu waje alhu dawaman wadwatul khair, ya Ubangiji ka shirya da tafiyarsa, ka sa ya kasance abin koyi ga mutanen kirki a kowane lokaci.
Allahu akbar. Jalo ya zama jagoran mu dai.
Ya ce wa rizqu rabbuhu, ya Ubangiji ka yalwata masa arziki da dukiya, ka ƙara masa imani, mutunci da kamala.
To kaga yasa nake jin daɗin shi da kai, kai ma malam ne.
Ya ce barik lahu fi malihi wa ahlihi ya rabbana min sanya albarka a cikin dukiyarsa da iyalansa, ya Ubangiji ka kiyaye Yari daga miyagu.
Wallahi. Allahu akbar. Ka ji soyayya ta gaskiya.
Ya ce wa min kulli malihi rabbu ja'ilal anwar, ya ubangijin halittu ka ƙara masa dukiyarsa, ka ninka masa albarkarsa, ka sanya ta zama hanyar haska alherinsa.
Gaske Jalo, sannu Jalo, sannu mai fasara Jalo.
Ya ce wa rizqu fi alkhairatihi jannatan, ka azurta da lahira da aljanna.
Domin ya samu kyakkyawan makoma da ni'ima a lahira.
Allah shi yarda da Muhammadu Rasulullah kai tare
Ka ji zaɓa ɗan gwalagwalan baitukan da ya rera masa.
Kabiru, Allah ya ma albarka. Kabiru, jahilci Allah ya sa ka kori jahilci, Kabiru.
Kai na baba, kai na baba.
To kaga ka maimaita zancen Jalo, tare za a tashe mu da ikon Allah. Allah ya ma albarka, Kabiru. Ka yi abin da baka taɓa yi ba. Wallahi ya shuka sai ya girba. Kai ma ka shuka sai ka girba da ikon Allah.
Jama'atul Zamfara a ukun idza ja alkiyar rijalukum wa nisa'ukum ukhruju la tal'abu faktaru shaja'atana ibn al-khair asayu honorable Yari.
To dole in koma makaranta.
Saboda me baba?
To in jarida ta ƙare ba sai mu koma ba, ina ji kana fassarawa, Kabiru. Kuma ba sai mu shiga gari ba mu aro rigar wani wannan malamai mu aro rigunan su shiga gari.
Na baba, na baba, duniya almara.
Allah ma albarka Kabiru, Allah ma albarka. Jalo, muna godiya.
To nan kuma shugaba Tinubu ya ce ya gamsu da yadda 'yan Najeriya ke masa uzuri tare da alƙawarin ci gaba da gyara ƙasa.
Ka ji abin arziki, ka ji wani abu da zai burge ka nan, Kabiru, mai burge ka nan ko an gaya maka?
Ga abin da baba.
Kaga bai korafi da masu zagin sa ba, bai korafi da masu sukansa ba, bai korafi da masu yi mummuna adawa ba, bai korafi akan masu yi masa kazafi ba, sai ya gode wa mutanen Najeriya masu yi masa uzuri, ko da mutum 2 ne ko da mutum 100 ne. Wannan bawan Allah, Allah yana tare da shi. Allah ya saka ma Tinubu. Ka ji girmamawa. Wani shugaban fa zaune zai ce 'yan Najeriya ku je bala'i ma ya sa ku kwa tafi gona ko dan tsiya ma ko kwa ci uban 'yan Najeriya ko dan bala'i kwa
Na baba, babu kyau tuna baya, gyarta ya ci sarauta ai.
Ai ko tarihi da ya baje da ba mu ga Qur'ani ba. Ai maimaita zance ba laifi ba ne, Kabiru. Allah ya saka, Allah ka saka da alkhairi. Mun gode maka.
Jam'iyyar APC ta Arewa ta Tsakiya sun ce Tinubu ya yi tunani da ya amince da Yari a matsayin na DG na zaɓensa.
Yara na kowa, yara masoyin kowa, yara in ka ga mutum baya son ka mutumin banza ne yari, mutumin kirki shi yake ƙaunar ka yara. Mutanen Najeriya mutanen kirki ko sun fi yawa, Kabiru. Allah ya saka maka da alkhairi. Wannan bawan Allah shi ma.
Wato shi zuma ne ba zarnaƙo ba, ba rina ba.
A'a, zuma ma mara kari, zuma ne amma mai farar saka ba kari, shi ba zai harbi ba.
Kwangin zuma makunshin waraka.
Eh, ka sha ka tayi kai tafiyar ka. Allah sarki, sannan Abdulaziz Yari, kaji mutanen Najeriya suna ta godiya akan al'amari. To 'yan Najeriya, ga gaskiya ta bayyana. Mun gode muku. Duk wani mutum da yake faɗa alkhairi wallahi zai ga alkhairi. Duk wanda yake neman mutane da sharri ko to ya jira. Mun gode wa Allah, mun gode wa masu faɗa alkhairi akan Najeriya da shugabannin Najeriya.